الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 21 ga watan 12, shekara ta 2013, wanda ya daidai da watan Safar 18 ga shi, wanda ya daidai da 18 ga watan Safar shekara ta 1435. Za mu tashi a wannan littafi Adabul Mufrad ko Al'adabul Mufrad. Za mu tashi akan babi na 10 ko ba shi to hadisi na nawa? To 25. To mun ana cikin babi na 13, za mu tashi kan hadisi na 25 da yake haddasana al-Humaydi. Humaydi, babin dai da muke karantawa shine da zai wa mahaifansa biyayya ko da mahaifan nan kafirai ne, mushrikai, fasikai, fajirai, lalatattu, ko da ce iyayen mutum shedan ne. An fahimta? To Bukhari ce haddathana al-Humaydi. Humaydi shine Abdurrazzaq. Wannan malami Humaydi shine malamin da Bukhari ya fara hadisi da hadisinsa a cikin Sahihul Bukhari. Shine wannan malami ya fara na farko saboda fatan alheri al-Humaydi, na biyu saboda mutumin a Makka yake, na uku saboda malami ne da ya isa nagartacce. Sai dai yana da mushkila ɗaya: fada, fushi, fusata, kuma yanzu ya shiru ya haƙura. Wato zai iya zuwa yanzu ya kori mutane da fada da tsawa, tashi ku. Gobe kuma aka dace, kun san halin na, sai haƙuri, ku zo mu zo na mu ci gaba. Wato irin mutanen nan ne da yanzu nan suka hasala za su hukunci, kuma bayan an jima kuma su yi nadama, kuma su baka haƙuri. Mutane suna son sa saboda iliminsa da nagartarsa da kamalarsa da komai, amma kuma Allah ya tarfa masa fada, amma ko baya gaba. Amma dai zai zo ya ce in ya ga dama ya fasa ta ce duk tashi, an fasa karatu, shi rufe karatun, kowa ya tafi kama gabansa. Amma kuma gobe in kuka dawo ce sannan ku da zuwa, kun san abin da mutumin naku, sai ku dinga haƙuri, haka Allah ya yi, ba komai, ku yi haƙuri. Amma malami ne da ya isa a ce da shi malami. Shi yasa Bukhari ya fara da littafin da hadisinsa a cikin Sahih Bukhari. To mu jira ka ne ko mu ci gaba? To da haka Bukhari yana son sa saboda ikon ilimi da Allah ya bashi. Kala ya ce haddathana Ibnu Uyayna. Shi Ibnu Uyayna Sufyan, shi shekara in yaje aikin haji ya ce Allah kada ka sa wannan aikin hajin ya zama shine na ƙarshe a rayuwarsa, sai ya dawo. Idan wannan shekara ta zagayo in ya zo aikin haji ya ce Allah kada ka sa wannan hajin ya zama shine na ƙarshe a rayuwarta, sai ya dawo. Da ya haji 70 a wannan shekarar da ya je haji na 70 ya ce Allah ina jin kunya in ce kuma wannan ya zama shine ya sake dawowa, na gode. Da haka a wannan shekarar ya rashin lafiya ya mutu. Babban abin ban sha'awa da shi shine abin mutunci da ya yi, wanda ba du mai mutunci ne yake da wannan mutuncin ba, kuma ba zai ba na a sai kuma gefe guda ka daidaita kai ita. Eh, samu waje gefe guda ka daidaita ka gani ko kun bata. Wato abinda Sufyan bin Uyayna yayi na mutunci wanda masu mutunci ma ba sa iya yi, shine tsakaninsa da Waki'u akwai saɓani wanda zaka iya cewa bisa larura za ta gaisa, wato bisa larura za ta tilasta ta gaisa. Amma Waki'u ba a Maka yake ba, yana can ƙasar gabas. Malami ne da ya isa, ana cewa mai cikin ilimi, wato gashi ƙato dogo kuma gashi da ƙaton ciki. Ana cewa kamar da ake cewa malam mai rumbun tilawa, Allah ya ji kansa da ya rasu, to ana cewa cikin sa rumbun ilimi ne. Malami Imamu Shafi'i shi ne wanda Imamu Shafi'i yake cewa shakautu ila Waki'in su'a hibzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nuran wa nurul lahi la yuhda li ati. Imamu Shafi'i yana ji da shi, to amma suka samu saɓani da Sufyan bin Uyayna, sai da larura za su gaisa. Wata ranar Sufyan bin Uyayna yana Makka, tunda nan ne garinsa, a harami ke karantarwa. Waki'u ya zo aikin haji. Mutanen Makka saboda jin labarinsa da ilimin da Allah ya bashi da ƙasaitarsa a ƙasarsu, aka ce ana son ya yi karatu a haramin Makka. To kuma akwai kuma waɗansu malamai da su kuma suke hasada na cewa an ba shi kima yau a Makka, an zo aikin haji kuma an ce karatu a haramin Makka. To wajen karatu kun san wani lokaci giyan mulki tana jin mai mulki ya ɓanɓarma, giyan kuɗi tana jin mai kuɗi ya ɓanɓarma, giyar karatu tana jin malami ya kato ɓara. To karatu yayi karatu, karatu yayi daɗi, bai san lokacin da ya faɗi kalmar da ni ba zan faɗa muku ba. Da ya faɗi wannan kalma ba kuskure ba ne, amma sai aka waye gari abokan rigimarsa suka ji daɗi da ya faɗi wannan kalma. Sai suka je suka gaya wa halifa, suka ce kaji kaji abin da Waki'u ya faɗa yau a karatu. Sai a kamo shi, aka kamo shi, aka ce a yanke masa hukuncin kisa. Shi kenan aka yanke masa hukuncin kisa, aka sa ranar da za a kashe shi. Masoyansa hankalinsa ya tashi, suka zo suka samu Sufyan bin Uyayna, shi wancan da ba sa shiri, wanda sai da larura za su gaisa. Suka zo suka ce Waki'u an kulle shi, kuma ga abin da ya afku, za a kashe shi. Muna tsammanin kai ne za ka iya taimakawa ya sa. Tare da cewa shi da zai karatun ma bai mazura wajen karatun ba. Ya je ya samu sarkin Makka, ya ce ran sarki ya daɗe, wannan hadisi da Waki'u ya karanta ba wani sabon hadisi ba ne, ba kuma ƙago shi ba, malamai da yawa duk sun san shi, ba su faɗa ba ne dai Allah ya sa bakinsa ya subuta ya faɗa, amma ba wani abu ne sabo. Sufyan ya ce wallahi ban taɓa jin hadisin ba, ban taɓa jin hadisin ba. Da haka bai ce na ji ba, sai ya ce wannan ba hadisi ne sabo ba, ba wani abu ne da ba a sani ba, ba wani abu ne kaza kaza. Yace don haka idan an kashe shi an zalunce shi, domin ya faɗi hadisi, hadisi kuma sahihi wanda malamai sun san shi, ba kuma shi ne kaɗai ya san hadisin nan ba. Sai ya zama da cewa ya faɗi gaskiya, an kashe shi don ya faɗi gaskiya. Sai wa sarkin bayani, sarkin ya ce to a je a sake shi, amma ya bar gari yau. Shi kenan a kwance shi, ya fito ya zo ce salamu alaikum, na gode, ce sai an jima. Eh, kawai ce sai an jima. Domin da ya san ma zai zo ya ce da shi na gode ba zai same shi ba.
To kaga wannan ai ba dukkan mutane ne za su yi haka ba ko? To قال حدثنا هشام بن عروة أخبرني أبي قال أخبرتني أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها قالت أسماء كم النبي يا زما النبي تنا da shekara 21 ko tana da shekara 19, da haka tana balagaggiya annabta ta zo, da haka ta musulunta tana cikakkiyar balagaggiya, wadda zaman kowa san labarin ta cewa tana da annabi ya hijira kafin ya tafi da suka buya a kogon Hira ko Jabal Saur, ita ke kai musu abinci. Har an ce za su nida kaini, an ba ta abinci ta kai wa annabi da shi da babanta, ta rasa yadda za ta daura don ta ɓoye abincin, ta yaga mayafinta biyu ta daura abincin ta kai musu. Kullum tana kai musu abinci da safe da abincin rana. Idan ka kalli nisan inda take kai musu, inda dutsen nan yake da inda take tahowa a ƙas ko kuma ta taho a kan raƙumi, wato za ka ɗauke shi daga gidan gwamnati ka je biyu ke shi ne gajeren takadiri da za ka auna. In ka ɗauki daga inda take ɗauki abincin in ka tafi, domin a mota in babu gosulo za ka yi minti 15 zuwa 20 kafin ka je wajen. To haka take zuwa ƙasa ko a abin hawa ta je ta dawo. To wannan mata ta shekara 100 kafin ta mutu, haƙoranta ba su zube ba, hankalinta yana nan, sai dai kawai ba ta gani, amma jaruma ce radiyallahu anha. Duk ‘ya'yanta ba bare, amma mijinta Zubair, wanda yake mahaifiyarsa yar baban annabi ce, ubansu ɗaya, mahaifiyarsa ya Hamza ce, uwa ɗaya uba ɗaya, Safiya. Wato irin matan nan ne masu zafi, don wani lokacin ta kai waɗan dukan tsiya Zubair har ya daina kuka. Ya ce so nake yi ka tashi yadda ba wanda zai sa ka hawaye a duniya. Da haka ya zama daga cikin hiwar na annabi. Ko kuma ka san ka tashi ɗanka da zafi, da mun mace ce take rana, mace ce za ta reni ɗa ya zama jarumi, namiji ba zai reni ɗa ya zama jarumi ba. Mace ce za ta reni ɗa ya zama haziki, namiji ya zama haziki ba. Ba taɓa yi ba, ba za a yi ba. To don haka shi wannan yadda ta gina shi nan ya yi masa tasiri, domin da ya auri Asma'u yakan da ke ta har ta je ta gaya babanta, ki ce kanki haƙuri, mijinki ne aljanna. Lokacin da ba shi da iko, ba shi da wadata, za ta je ta yi ciyawa, ta taho ta ɗauko ciyawa a ka ta kawo dokinsa, kuma ta share inda dokin yake kwanciya, kuma ta ba shi abinci saboda biyayya. Amma wannan ba zai hana ya dake ta wani lokaci. Wata rana take faɗa kamar da ke cikin Sahih Bukhari, ta ɗauko ciyawa haka, annabi ya tsaya yake, zo in rage miki hanya. Ta ce na gode, domin ta san mijinta yana da kishi, zai ce da ita me yasa kika hau dokin annabi? Ba zai zargi annabi mutum da ya san wansa ne kuma dan mace dan namiji suke, amma ta san yana da kishi, zai ji zafi, dan me yasa ta muzanta shi har ya zama da cewa to sai an rage mata hanya. Kuma ga babanta, ga annabi, ga ta ɗauko ciyawa, bai ce mata komai ba. Annabi ta zo rage da ta ce a to a ɗaukar miki ciyawa, ta ce zan ƙarasa, domin ta san wannan ma zai iya zama laifi a wajen mijinta. Zaka ta ce ina zuwa gida, Abubakar ya aiko min da bawa, ya ce gashi ne dinga yi min ciyawa, Ya dinga ba wa Zubairu dokin sai ba shi abinci, ya ba shi ruwa, ya share masa waje. Ta ce sai da duka ma an yanta ni. To lokacin da ɗansu Abdullahi bin Zubair, babban ɗansu, ya girma, ya zo ya kirawo shi, ya zo ce sake ta. Ya ce lokaci ya isa, sake ta. Ya ce na sake ki. Ya ce je ka aro ta kake so, sai kuma ki je ki zama shi. Ɗansa da fari, babban ɗansu, ya ce kiro ce zo sake ta. Ha, shi wa irinsa ne ai, shi ba irinsa ne. Ya ce suke sai suke ta. Domin shi Abdullahi bin Zubair, lokacin da aka yaƙi Libya, shi ya kashe sarkin Libya. Ya je har rumfar sarkin ana yaƙi, ya je har rumfarsa ya kashe shi da hikima da dabara. Da haka da aka dawo da abokansa da suka dawo matasa, suka gaya wa Sayyidina Usman irin hikimar da ya shirya, aka ji aka kashe sarki yana cikin rumfa, ana can ana yaƙi, ya zo ya kashe shi, wanda kashe shi sai tashi yaƙi. Da Usman bin Affan ya ji irin hikimar da ya yi amfani da ita da dabara, da sallar Juma'a ta zo, an cika a masallaci ran Juma'a, ya ce yau kai ne za ka yi huɗu ka gaya musu yadda kai ka kashe wancan sarkin, sai ni sallah. To ka san mu wannan karatun ba ya wuce mu. Da aka yi hau kan mumbari yana bayanin yadda dabarar da suka yi, sai mahaifinsa ya shigo, sai ji kunya zo na sai uban ya ce ci gaba da kayan ka, ni ma zan saurara. To ya gama ya sako, aka yi sallar Juma'a. To lokacin da Hajjaji ya kashe ɗanta, domin Abdullahi bin Zubair ya fi ƙarfin mutum 1000. Domin Hajjaji bin Yusuf lokacin da ya shigo Makka suna yaƙi da Abdullahi bin Zubair, idan Abdullahi ya kukan kura, gaba ɗayan sojojin ya sun gudu, domin ba su iya kashe shi ba wajen kwana 7, shi kaɗai ya fi ƙarfin gaba ɗayansu. Ya jingina bayansa a jikin Ka'aba, da haka ba za ka iya zuwa ta bayansa ba da nan da nan. In yana sallah, tantabarin Makka sukan hau kansa ko kafaɗarsa ko bayansa, in yi ruku'u ko sujuda shi ta wasa kafin ma, saboda kamar dutse ne, in yi ruku'u ko sujuda baya motsi. Da aka sai su hau su tsammanin kan dutse suka hau. Su ma kansu ba su iya kashe shi ba sai da majajjawa, sannan suka iya kashe shi. Bayan sun kashe shi, suka rataye shi kamar fankan a masallacin Makka. Yace mahaifiyarsa ta fito, an gaya mata an ce an kashe shi, sai ta gan shi a lafiya. Wannan sojan har yanzu lokaci bai da sako ba ne, ya kamata ya sako. Aka kwanci shi, aka je aka yi masa sallah, aka binne shi. Sai shi Hajjajin da ya kashe ɗanta ya shiga wajen ta, ya ce babu bakka da asuba. Ta ce lafiya lau, amma ni babar wanda aka kashe ce, ba babar wanda ya kisa ba. Shi kenan ya zancensa, ta ce wanda kamar ma ba shi ne komai ba, sai gama zancensa ya komai tafi ta ita ma daga baya ta rasu. To qalat, ita Asma'u take cewa atatni ummi, mahaifiyata ta zo wurina a Madina, ragibatan, tana da buƙatar in yi mata waɗansu abubuwa. Kun san ita mahaifiyarta bata musulunta ba. Lokacin da Abubakar ya zama musulmi, da annabi ya masa magana, shi ya zama annabi, Allah ya aiko shi. Don haka sai aka waye gari ya zama da Abubakar ya musulunta take. To da ya musulunta a take, yana shiga gidansa ya ce to Muhammadu ya zo da saƙo daga wajen Allah, wanda ya imani da shi mu tafi tare, wanda bai imani da shi ba shi kenan mu rabu.
Ita babata ta ce a'a, ita ba ta yarda wannan addinin ba, ya sake ta. To ta tafi wani gari. To shine ta zo wajen Asma'u domin ta yi mata wasu bukatu. To ita kuma tana ganin tunda ba musulma ba ce, da yawa ba ta yi mata wani abu ba. Da haka ta tafi wajen Annabi ta tambaye shi, Annabi ce a'a, yi mata. To shine fi ahadin rasul, fi ahadin nabi sallallahu alaihi wa sallam, a zamanin Annabi, fa sa'altu nabi sallallahu alaihi wa sallam, nabi ya tambaye Annabi, afa asiluha, na iya kyautata mata in sare dangantaka ta da ita? Qala na'am, Annabi ya ce i. Domin uban mutum ko uwarsa ko ita ce shugaban kafirai ko shi ne sarkin kafirai, ya yi masa dole ne ya girmama shi. قال ابن عيينة، ابن عيينة ya ce fa anzalallahu azza wa jalla fiha, Allah ya saukar da aya game da ita cewa la yanhaakumullahu allazina lam yuqatilukum fid din, wanda tafsirin wannan aya da musulmi da a ce za su yi aiki da ma'anarta ta hakika, ko da duk duniya ba su musulunta ba, dan ko ba Allah bai shirya haka ba, to da musulmi sun ci riba a duniya da yawa. Domin Ubangiji ce an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim. Bayanin da Ibn Arabi al-Maliki yayi akan wannan aya a cikin tafsirinsa a Ahkamul Qur'an, shi kadai ya ishe ka cewa ka kyautata wa kafiri fiye da yadda yake tsammanin za ka kyautata masa. An fahimta? To amma mu kuma yanzu da wanda Allah ya ce kada mai rigima da shi, da wanda Allah ya ce mai rigima da shi, duk abin ya zama gaba, ya zama cakula ciki da sabon zo. Allah ya sauke. La yanhakumullahu, Allah bai hana ku ba, allazina lam yuqatilukum fid din, ku yi alheri ga waɗanda suke ba su yaƙe ku a addini ba, an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim wallahu yuhibbul muqsitin. Domin kasu ya fi ƙarfin ka ce da shi adalci, ya huce adalci. In ka fassara kasu da adalci, ya ka takaita shi. حدثنا موسى قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم عن عبد الله بن دينار قال سمعت ابن عمر رضي الله عنه يقول، ابن عمر yake cewa ra'a Umar radiyallahu anhu kullatan siyara'a, Sayyidina Umar ya ga kaya asin da asin, shine kulla riga da wando iri ɗaya, su ne asin da asin, an ce jajaye ne. To ya ga riga da wando iri ɗaya set guda, siyara'a, irin wanda ake saƙa su masu zane masu layi, to ba'u ana sayar da su a gefen masallaci, na alhariri ne. Faƙala sai ce ya Rasulallah, ibta a hazihi, ya kamata ka sai waɗannan kayayyakin, wannan kayan, falbasa yawmal juma'ati, ka dinga sawa ran juma'a, domin ana san mutum da hali ran juma'a ya sa kaya masu kyau. Kamar da can da mutane suke rayuwa irin ta talauci, da makeri da masassaki da majemi da lebura da magini da shauransu, saboda suna aiki yau da kullum da kayansu ba su suka canzawa ba sosai, aka ce su ware kayan sawa na ran juma'a dan su sa. To Annabi ce kai, Abu Umar ya ce ya Rasulullah, da kai ma ka sai wannan, ya zama da cewa duk juma'a ya zama da ka dinga sako su saboda kaya ne masu kyau. Wai idza ja'aka al-wufud, ha kuma idan aka yi wasu manyan baki, su ma ka yi shiga irin wannan. Daman ya halatta shugaba ya yi shiga ta musamman don ya tari manyan baki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam idan za a yi manyan baki, musamman bayan Khaibar, da shi da Abubakar da Umar suna yin shiga iri ɗaya su tari baki. Da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya wafaci, su biyu za su sa kayan su iri ɗaya su tari baki.
Da sai na Abubakar ya bar duniya, Umar zai sa wannan rigar da yawa da suke sawa ita baki. Idan sun gama sun tafi, sai ta karate ta da kai da ita. Wannan daman ta wa'annan ce ba abin nan bace. Ya halatta mutum ya sa kaya, shi sa ma malamai suka ce mustahabi ne ka sa kaya mai kyau don ganin sarki, ko don ganin gwamna, ko don ganin shugaban kasa, ko don zuwa wani taro na musamman. Shine shi bature yake da riguna, akwai casual, akwai wacece, akwai wacece, ko akwai ceremonial, da ko kuma akwai casual, akwai ta duna. Yau shi bature ina da rigunansa kala kala, akwai casual ta yau da kullum, akwai kuma ceremonial ta biki, akwai ta dinner. Da haka kowace riga tana da ranarta da lokacinta. To haka ma a musulunci, shari'ar musulunci ba ta hana yin irin waɗannan tsarin ba. To kala, sai annabi ya ce inna ma yalbasu hadhihi man la khalaqa lahu, wanda ba shi da rabo ai shi zai sa waɗannan kaya. To amma kaga ikon Allah, me yasa annabi bai hana sayar da su ba? Ga su ana sayar da cin wannan, sai abu masu ilimi su karatu. Fawutiyar nabi sallallahu alaihi wa sallam minha bi khulal, sai aka zo wa annabi da irin waɗannan kaya asin da asin, kamar an gani ko an ji. Aka aiko masa da waɗannan kaya, ba waɗannan kayan ba, daga wata ƙasa wani sarki ya aiko masa da su, ana cewa za ya zina, sarkin nan sarki za ya zina, wanda yarsa ta kitse farjinta da gashin farjinta, cewar ba dai namiji ba, saboda tana jin ƙasaitar ubanta da ƙasaitar ta, da haka tana ganin wato ba zai yiwu namiji ya sarje ta ba. Wani sarki ya samu labarin ta da ƙasaitar ta, kasan masu mulki irin wannan suke so, ka gwada isa ka gwada maka sun iya. Da haka ya zo ya ci garinsu da yaƙi, ya kama ta. An ce ta kashe kanta, an ce a'a, daga gidansu an yi rami dogo wanda ya shiga har cikin ruwa, wanda zai fita, wanda in aka kawo yaƙi za a iya sa jirgin ruwa a hau, to ta gudu da shauransu. To wannan sarkin ana cewa shi ne ya aiko masa da wannan, wasu kuma sun ce wani sarkin ne ya aiko masa da asin da asin. Da aka kawo annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ɗauki set ɗaya, fa arsala ila Umar bi khullatin, sai ya aika wa Umar da set ɗaya irin waɗannan kayan. Da aka ba Umar, hankalin sai ya tashi, sai ya ɗauko kaya da aka kawo, sai ya dawo wajen annabi. Fa kala, ya zo shi da annabi, kaifa albasuha, yaya zan sa wannan kaya kuma? Wa qad qulta fiha ma qulta, bayan bayanin da ka riga kai a baya yana nan, ka ce sai mara rabo ne zai sa, ni kuma yanzu ka bani, bani da rabo kenan ni. Shi ma wannan wani fiqihu ne mai zaman kansa a wajen su malamai. Qala, annabi ya ce inni lam u'ika halital basaha, ai ba na baka ita ne dan ka sa ba, walakin tafi a dan ka je ka sayar, ka ji ɗaya fiqihu, au ta kasuha, ko kuma dan ka ba wani ya sa a cikin abokanka ko danginka wanda yake bai musulunta ba. An fahimta? To kaji duk masu karatun Kirsimeti. Fa arsala biha Umar, sai Umar ya aika da wannan sutura ila akhin lahu, zuwa ga wani dan uwansa, min ahli Makka, daga cikin mutanen Makka, qabla an yuslima, kafin ya musulunta. To wato wannan addinin idan har baka fahimce shi daga annabi ba sallallahu alaihi wasallam, baka fahimce shi daga ruhin Qur'ani ba, baka fahimce shi daga sahabbai ba, baka fahimce shi daga tabi'ai ba, baka fahimce shi daga tabi'u tabi'ina ba, sai ka yi gundume miyar barnar da sharrin ta ya fi alherin da ranka ma yake tuno maka. Shi yasa malamai suka gamsu Cewar shekara 220 daga ran da Annabi ya zo Madina zuwa shekara 220, komai kake nema yana ciki. Duk abin da ya zo bayan 220 har zuwa yanzu da nake ciki kayan kallo ne. In ka girmama mai shi, ka koma can ka nemo masa mahalli ka saurare shi. In baka girmama shi ba, ka ce riƙe kayanka. To amma matsalar shi ne cewa karanta waɗannan abubuwa da saninsu da fahimtarsu yana buƙatar hankali da nutsuwa, kuma yana buƙatar gogewa. Amma ba haka ba, ba mu shi sa wannan addinin sau da yawa 'yan tallansa sun fi jefa shi cikin ruwa, domin tallan kantu ne mai gishiri ba mai sukari ba, da kaka da marka ya ka ruwa ya sako. To shi ne abin da ake. To wannan ba karatun fikihu muke ba, karatun tarbiyya ne. An fahimta, an gani? To da haka wannan addinin yana buƙatar, kamar yadda Ubangiji ce, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin. Basiratin aka ce. To wannan basirar ce da Ubangiji can ya ce bil hikmati ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Waɗannan guda uku nan, albasira, al hikma, al mau'izati al hasana. Idan rigima ta kama ka, wajadilhum billati hiya ahsan. To waɗannan da kuma can da Allah ya ce fa inna shaytana yanzagu bainahum. To waɗannan ruhin Qur'anin nan in ba shi aka koma ba, bajan bajan ma za a yi kamar yadda man Nasir Kabar Allah ji kansa ya faɗa wata rana a wani taro da aka yi a SAS, ya ce inna mushkilata hadha ad-din banuhu. Mushkilar wannan addinin su ɗayan addini. Ko da yake wani mai fasara a lokacin ya kuskure, sai ya ɗauki banuhu ya ɗauke shi a matsayin founder, ya ce the problem of this religion is the founder. To Allah ya sa akwai masu hankali da suka san Larabci, suka san Turanci, suka ce ba daidai ba. Domin shi ita fassara kanta, musamman ɗalibin da ya je jami'a ya san tana da ƙa'idoji na fassara harshe zuwa wani harshe. Ga lauyoyi a zaune, doka za a yi, amma su kansu masu fassara constitution ai daban suke ko? To shi kansa constitution ɗin da aka zo aka yi, in aka kama rigima, ba kowane lauya ne ya isa ya zo ya ce zai fassara constitution ba. Shi ma sai ya je ya koyi nasa karatun ne zai fassara constitution. Kamar yadda wanda zai zo a ce wannan tafinta ne a kotu, ai ba kowane lauya ne ko kowane mutum da ya san Turanci ko ya san harshe zai zo ya tafinta ba ko? Shi ba sai ya koya ba? Shi ma haka ne, sai constitution reviewer. To don haka waɗannan abubuwan yadda suke a duniya haka suke a addini, amma abin tausayi wannan daban, wancan daban. Allah ya sauƙi. Babun ya ce babi la yasubbu walidayhi, kada mutum ya zagi babansa. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu mutum ya zagi babansa ba. Amma kuma idan ya zagi uban wani, ya zagi babansa. Shine Bahaushe tun yara suna ƙanana yake cewa wanda zagi baba da ya zagi babansa, ko haka zan Bahaushe ya gada dan daga wannan karatu. Saboda shi Bahaushe rayuwarsa gaba ɗaya akan addini aka gina masa ita. Da yawa mutanen da suke jin Allah ya ba su ilimi da karatu da imani, gani suke yi Bahaushe wani jahili ne, alhaji shi an karantar da shi aiki ne, ba a karantar da shi ilimi ba. Da haka rayuwarsa take tafiya akan daidai. Ko dai kaga ya dogara da hadisi ra'ifi, ko da hadisi sahihi, ko da ka'ida sahihiya, ko da hikima tabbatacciya. Amma jahiltar wannan sai a dinga ganin Bahaushe ko shi kamar ba daidai ke tafiya ba zai yake.
Wanda kuma ba bai ba ne, musamman rada ta asali. To kada mutum ya zagi mahaifinsa ko ya zagi mahaifiyarsa. حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان قال حدثني سعد بن إبراهيم. Wannan Sa'ad bin Ibrahim alƙali ne a Madina. Kun san idan aka ce wannan lauya ne ko aka ce wannan alƙali ne, akwai ƙa'idoji da ake ɗora shi a kansa, ko babu? Akwai ƙa'idoji da za a ce waɗannan dole ne a matsayinka na alƙali ka bi, ko a matsayinka na lauya, ko kamar yadda in kai dakta ne, daga ran da aka rantsar da kai, ka gama karatu aka rantsar da kai, za a gaya maka waɗannan ƙa'idojin nan guda huɗu ko kusan da haka ko fiye da haka suna nan da za a rantsar da kai a kansu. To wannan alƙali, waɗannan ƙa'idojin da aka ce alƙali ya tsaya a kansu, a kansu yake har zuwa lokacin da aka cire shi daga alƙalin Madina, ya ci gaba da rayuwarsa kamar yana alƙalin. Ƙasaitaccen malami ne mai ilimi. Maluku abin da ya sa bai ɗauki hadisinsa ba, ya taɓa yi wa Maluku wa'azi, shi kuma Maluku ya ji zafi, da aka bai ɗauki hadisinsa ba, amma malami ne. An Humayd bin Abdurrahman an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu. Abdullahi bin Amr bin As shine babban misalin mu wajen nuna biyayya da ga mahaifinsa. Ya riga mahaifinsa musulunta, Amr bin As, daga baya shi kuma ya musulunta mahaifinsa. To saboda irin haihuwar nan ce ta ƙuruciya, ai maka aure da wuri kuma ka haihu da wuri. Idan dan ya tashi kuma aka yi sa'a yana da garin jiki, sai ya zama abokinka ko kaninka. Misali kamar mutumin da ba shi da girma, dan gajere, ba gajere can ba, sai zuwa ya faɗa kuma dan ya zama zangane ne, kuma a waye gari irin auren ƙuruciyar nan ne aka yi masa da wuri, to a wani wajen ma sai a ce wansa ko. To haka shi ma Abdullahi Amr bin As gajere ne, amma sai Allah ya ba shi ɗa dogo kamar uwarsa. Zaka kullum ko ba sa rabuwa, suka zama kamar abokai, yadda ka san aboki da aboki haka suke rayuwa, saboda shekarunsu ba yawa tsakaninsu. To wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gansu, saboda wani lokaci sukan yi saɓani, wannan ya ce nan, wannan ya ce nan. Annabi ya ce da Abdullahi, wannan sun riƙe hannu suna tafiya, ya ce kada ka rabu da shi har abada, ko ina ya shiga kada ka rabu da shi, kuma kada ka saba masa. To wannan abin da Annabi ya faɗa, sai aka zo za a yi yaƙin Siffin tsakanin Muawiya da Ali bin Abi Talib. Amr bin al-As yana tare da Muawiya, ɗansa kuma Abdullahi, Annabi ya ce ba zai rabu da babansa ba. Sai zo za ta fi yaƙi, ce wanda yaƙin ni ba zan je ba. Ce me Annabi ya ce ba ko? Ya ce kada ka rabu da ni, sai ka zo mu tafi. Yace zan bi ka amma ba zan yaƙi ba. Yace na yadda mu je. Da ka ba shi da ikon ya rabu da shi. In ya je suna yaƙi, yana zaune a filin yaƙi da takobinsa a gabansa, ba dan zai faɗa ba, amma dan dai ya kare kansa. Haka ya dinga tafiya. Attajiri ne, domin dabi'in inabinsa, idan ya yi inabinsa, ya yanke inabin gonarsa jam, in ka hango shi daga nesa sai ka ɗauka wani babban dutse ne, saboda attajiri ne. So babu sahabin da ya kai shi yawan hadisi. Ba abin da ya sa hadisansa ba su shahara ba, saboda ɗalibansa suna da rauni. In ya zo ya karanta Alkur'ani, hafizi ne, ya karanta Attaura, hafizi ne, ya karanta Linjila, hafizi ne, kuma ga hadisan Annabi yana rubutawa. Da haka yana karanta da ɗalibansa duk waɗannan. Su kuma ƙwaƙwalwarsu da rubuce-rubucensu suka je suka takuɗa. Wannan ya sa malamai suka ajiye hadisansa sai ‘yan kaɗan, saboda kada a je a kwaso Isra'iliyatu da sauransu.
Attajiri ne, in ka shiga gonarsa da shi da leburori ba za ka bambanta su ba, ba za ka gane shi ne mai gonar ba ko leburorin ne masu gonar ba. Mutumin arziki ne. Shi ne wanda ya yi aure, matarsa ta kai ƙararsa wajen babansa, ta ce tun da na zo ban taɓa zuwa ban ɗaki ba, ma'ana bai taɓa sa ta wanka ba. Don haka ta gaya babansa cewa da ya zo ya same ta, ce yaya mijin naki? Ta ce a mutumin arziki ne, ga sallah, ga azumi, ga nagarta, ga kirki, kawai sai dai ban taɓa zuwa ne wanka ba, ban taɓa shiga ban ɗaki ba. Ya zo ce to kai, to yanzu da an mun aure kuma sai in daina karatun Qur'ani, in daina azumi? Ce to sai ne suke ce a ni na nan a yanda ne. To shine yanzu ya ga annabi, ce da annabi ga abin da Abdullahi suka haɗa hanya, yake kai ne aka ban labari kana kiyamul layli kullum? Yace yi, amma tsakanin da Allah nake kana ba ina yi kuma kullum ya kai azumi. Ce yi haka ne. Yace to ai matarka ta ce ba ta zuwa wanka. Yace ai amma na rage mata haƙƙinta, ina ba ta ci, ina ba ta sha, ina mata kaza da kaza da kaza da kaza. Annabi ce to kaga kai azumi ka kai shi, a yi min kaza. Annabi ce to ka dinga azumi uku a kowane wata. Yace a yi min kaza. Sannan ya ce to ka dinga azumin Annabi Dauda, kai azumi yau gobe ka huta. Yace a yi min kadan. Yace ba a san wata shi, ka hakura da shi. Yace wata ran ba za ka iya ba. Yace kuma ka daina sauka, ka daina sauka kullum, ka dinga sauka a kwana uku. Yace yayi kadan. Yace ka hakura. Sai da yake Allah ne ya san gaibu, dan adam bai san gaibu ba. Yau da gobe da gobe sai ya zo azumin shekarunsa sun kai ba zai iya yin azumin ba ma wannan ayyau gobe a huta. Da haka dole wata ran sai kwana uku yana hutawa ko huɗu. In ya gama huta sai to bari ya rama. To in ya tashi rama ba kwanakin da bai rama ba, bai rama ba dai. Sai da haka ya sake sha. Da haka lokacin sai kwana uku yana hutu, sannan ya sake ci, ya sake ce wani to bari rama kwana uku ba. To ai kwanakin da yake ramuwa kwanakin azumin gaba ne ai. Shi ne yake cewa ina ma dai na yi riko da rangwamen da annabi ya mun. Tun da sun rabu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka duk kwana uku, shi azumi ya gobe huta, to shi ba zai canza wannan ba. Yanzu kuma gashi ba zai iya ba wannan din ma da ya karɓa da kyar din, yanzu yau ya zo ba zai iya yin sa ba. To ko in ya ce zai daina kuma ya canza alkawarin da annabi ya rabu da shi. Da haka duk rigima da wahala haka yake haƙura ya sauka a kwana uku nan, ya yi 20 da safe, ya yi 20 da yamma, ya yi 20 da dare. Haka dai kullum zai yi abin nan kai ya zama izu 20 gida uku yau, gobe zai bi 20 gida uku, shi ba haka kwana uku da zai sauka. Wata ran kuma ya kasa ya saurara ya haƙura ya huta haka. Kala ya ce, kala Nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce, min al-kaba'iri, ina daga cikin manyan laifuka, an yashtuma ar-rajulu walidayhi, mutum ya zagi mahaifansa. Annabi ya ce shakamu, bai ce sabbu ba, domin shakamu ya fi muni cin mutunci, shine shakamu. Daren baɗi ya ce bakar magana ba ɓaci ta ba, amma ta ɗara ɓaci zafi. To shine shakamu, cin zarafi da bahaushe ke cewa ya ci zarafi na dan ya fi zagi. To shine shakamu. Faƙalu suka ce kaifa yashtimu, yaya za a yi mutum ya ci zarafin mahaifansa? Ƙala annabi ce yashtimu rajula, ya ci zarafin wani, fa yashtimu abahu wa ummuhu, shi kuma ya ci mutuncin babansa da babarsa. Zaka ya zagi mahaifansa ce ko ya zagi na sai ji bahaushe. A ai wal badu azlamu, ba zai yi ko wanda ya fara zagin ai shine mai laifi, amma kuma kafin a kama wanda ya fara zagi da laifi, wa ya fara har da shi ya zagi ko aiwa shi ne. Da haka wal badu azlam, wanda ya fara fito da ayi laifin shine farkon azalimi. Amma in ka zage shi zai ce ka na zama ba ka zage ko zage nasa, a ai ba zai yi ba. Da ne can ake cewa kowa zage nasa ko.
حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا مخلد قال أخبرنا ابن جريج. ابن جريج shine mutum na farko wanda ya fara rubuta littafi da babuka a cikin. Kasitaccen malami ne mai ilimi, shine mutum na farko, isasshen malami ne. An ce da a da'uwa za a koma gare shi, yace ku je wajen Ibn Jurayj. Qala sami'tu Muhammad bin Haris bin Sufyan yaz'um, naji Muhammad bin Haris bin Sufyan yana cewa anna Urwata bin Iyad akhbarahu annahu sami'a Abdullah bin Amr bin Al-As radiyallahu anhu yaqulu, yace Amr bin Abdullah bin Amr bin As yana cewa min al-kaba'iri, yana daga cikin manyan laifuka inda Allah ta'ala, a wajen Allah, an yasubba rajulu liwalidayhi, mutum yayi zagi dan mahaifansa, wato ma'ana ya zagi mahaifansa. An yasubba rajulu liwalidayhi, yayi zagi ga wani mutum domin zaginsa zagin mahaifansa ne. Domin idan ka zagi uban wani, ko ya rama ko bai rama ba, babanka ka zaga, domin liwalidayhi, domin wannan zagin zai jawo a zagi nasa mahaifa, shi zai ce liwalidayhi. Allah ya sauke. Babu ya ce babi uqubatu uquqil walidayni, uqubar wanda ya saba wa mahaifansa. Abin da yake uquq aq shine ka sa mahaifanka cikin damuwa, cikin tashin hankali, cikin ɓacin rai, cikin rashin jin daɗi, shine uquq. An fahimta ko? To ma'ana qalaq, kamar misali ma'ana uquq shine kamar ka ajiye kuɗi a wani wuri, ka zo ka rasa yadda ka ajiye su, ko matsananciyar buƙatar wannan kuɗin ta taso maka, ya kake ji? Shine uquq. Ko kuma a waye gari wani abu naka muhimmi da kake ji da shi ya bata, ka rasa inda ka sa shi, hankalin ka ya tashi, shine uquq.
Wallahi tallahi na sa.
An fahimta? To
Wallahi tallahi da Allah ina son
da haka ka sa mahaifanka cikin kalak, cikin damuwa da rashin sukuni. حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا عيينة بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي بكرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي ما من ذنب، باب وليفي أجدر da ya dace ya cancanci an yi ajjala li sahibi, a gaggauta al'uqubata, uquba li sahibihi, ga mai shi, ma'a ma yudakharu lahu, tare da kuma za a ajiye masa wata uquba sabuwa a lahira. Wato uquba a nan duniya, amma kuma za a ajiye masa wata uquba sabuwa kuma a lahira. Wannan so mu tafi. To babu zunubin da ya cancanta me shi a yi masa uquba a nan duniya tun wuri, a fara masa uquba tun a duniya kafin ya mutu, tare kuma da in ya je lahira kuma akwai ajiya. An fahimta? To min al-baghi, kamar baghi, bagayu yana da ma'ana guda biyu ko uku. Na farko, ka raba ƙasa biyu, yi wa shugaba tawaye, ɗaya. Na biyu, bagayu shine zalunci wanda za ka raba kan mutane, ko da ra'ayi ko da tunani ko da. Na uku, bagayu shine cewa ka yi amfani da wata dama ka biya wa kanka buƙatar da za ka cuci wasu, shine bagayu. An gane? Shi sa Allah ce inna ma bagayukum ala anfusikum. Da haka to waɗannan zunubai, duk da cewa musulmi ba su san girman su ba, dan ko ba sa girmama su, ba sa jin nauyin su, ba sa tsoron su, ko dan ba su gane su ba ko wani abu, wani lokaci ma da sunan addinin suke kasancewa.
Wani lokaci kuma da sunan siyasa, wani lokaci da sunan buƙata. Shi yasa Annabi ya faɗi wancan hadisi da ya nuna maka cewa kasuwar buƙata wanda gama ya fita. Annabi ya ce kullum nasi ya gadu, kowa in safiya ta yi yana fita kasuwa zuwa buƙatar, kowa yana fita zuwa ga bukatarsa, da gari ya waye kowa zuwa yake ga bukatarsa. Fa bayi'un nafsahu, wani sai da kansa, aw mutiquha, ko yanta kansa, aw mubiquha, ko jifa ta halaka. Kasuwar buƙatar nan, mutane sun fito buƙatar su ita take kai su halaka, ko ta tsirar da su, ko ta bautar da su. An fahimta ko? To su da haka bagin babban mafi muni shine kamar na addini. Wa qati'atur rahimi, da yanke zumunci, wato mutum ya ɓata zumunci tsakaninsa da iyayensa, tsakaninsa da yan uwan babansa, tsakaninsa da yan uwan babansa, tsakanin da suke uwa ɗaya uba ɗaya ko suke uba ɗaya, ya ɓata zumunci. Hadisin Hassan shi yasa lokacin da Hussein dan Ali bin Abi Talib da kaninsa Muhammad dan Hanafiya suka saba, sai Muhammad shine ƙarami, shi uwarsa da ba Fatima ce uwarsa ba, sai rubuto wasiƙa ya ce zuwa ga ɗan babana, yana nufin Ali bin Abi Talib, ɗan uwana wanda uwarsa ta fi uwata daraja, kakansa na uwa ya fi kakana, Allah ya fifita ka a kaina saboda kakanka da kuma babanka. Saɓawar da muka yi ni da kai, ko dai ka dawo mu shirya ka ƙara ɗaukar darajarka a kaina, ko kuma ni yanzu har gidanka mu shirya in ɗauki darajar a kanka. Dan uwanka dan babanka Muhammad Abul Qasim. Da aka kai masa wasiƙa ya karanta sai fushi da kuka, sai da bi kayansa masu kyau ya sa yayi wanka kamar gashi biki, sai zo ya ce salamu alaikum, suka shirya. To yace حدثنا الحسن بن بشر قال حدثنا الحكم بن عبد الملك عن قتادة، قتادة بن دعامة. Wannan mutum shine wata rana, wato in ana neman hadda aka faɗi Qatada, to za a rufe ƙofa. Wata rana ya zo wajen Sa'id bin Musayyab Madina wajen karatu. Sa'id shi ke karantarwa a masallacin Annabi. In aka zo da an yi karatu zai tambaya, da an yi karatu zai tambaya kullum. Shi kuma Sa'id bai saba da wannan ba, sai ya kule yace wai kai kullum ka zo an kawo karatu ka yi tambayar nan, ka yi kana riƙe ma me ake gaya ma kake tambaya? Yace rana kaza na tambaye ka kan kaza ka ce kaza, na tambaye kan kaza ka ce kaza, na tambaye kan kaza ka ce kaza, rana kaza kuma ka tambaye kaza. Ya lissafo masa daga ran da ya fara tambayarsa zuwa yau, da ranar da tambayoyin da amsoshin. Yace ba na tsammanin Allah ya halicci irin ka. Yace ci gaba da tambayar ka. Kafin ya mutu da shekara 5 ya makance, amma bai taɓa yin ɗan jagora ba. Duk ka dubi Kufa da Basra, shi kaɗai ke yawo saboda ya riƙe garin da ya ba ruwansa da kamar yana da GPR ko wannan da ake sa a motar nan da yake GPS, bai riƙe jagora ba har ya mutu. Ya riƙe shekara 5 ya mutu ko 3 ya saɓani, amma ba yin ɗan jagora. Duk inda ya saba zuwa bai saba ya fasa zuwa ba, kuma inda yake zuwa kake zuwa, ba ɗan jagora. Baki ne dogo, idansa ja zur, jikinsa kuma yadda ka san gawai. Allah ke. To duk wa'annan suna cikin littafi na da na kona da nake takaici da na rubuta akan darajar baki.
Al-Hasan, Hasan al-Basri, wannan wata rana a yi tarihinsa, lokaci yayi. An Imran bin Hussein radiyallahu anhu, shi ma wata rana a yi tarihinsa, lokaci yayi. Kale ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ma taquluna fi zina, me kuka ɗauki zina? Me ya kuka ɗauki zina? Ikan bai sahabbai. To su sahabbai sai suka ɗauka wani bayani zai na musamman akan zina, ba yanda suka santa ba. Wa shurbul khamri, me kuka ɗauki shan giya? Sun ɗauka yana nufin wani abu yake so zai musu bayani game da giya. Wa sarika, me kuka ɗauki sata? Me ya kuka ɗauki sata? Kullu sai muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah shi ya sani. Saboda sun ɗauka wani bayani zai akan giya da sata da zina, da haka sai suka ga cewa ba sani ba, tunda ba su ɗauka wani abu ba ne, sai suka ɗauke shi saɓani, saboda da yawa su ɗauki abu a gaya musu ma'anar da ba sani ba. Kala annabi ya ce hunnal fawahish, zunubi ne, alfasha ne. Me yasa aka ce da su alfasha? Saboda in suka yadu sai sun yi illa, sai sun cutar da al'umma. Don haka shi yasa aka kira su suna fawahish. Kamar misali ma'anarsa shine ina ƙwaron nan me in ya faɗa wani da zafi, wanda in ana damuna yake makalewa a jikin bi halin mutane suke sai an kashe fitila ma, irin wannan ƙwarin gida su, irin wannan ƙwarin wanda suke zai hana mutane sakewa, to su ne ake misali da su. Nabi ta alfasha ce, zunubi ne babba. Ko fi hindal uqubatu, kuma sannan duk wanda ya aikata su akwai uquba. Kaga dai zina akwai jefewa ko bulala, shan giya akwai bulala, sata akwai yanke hannu ko horo. To annabi yana so ya nuna musu cewa wannan zunubin da kuke gani da girma, to akwai abin da ya fi shi wanda ba ku kallo shi ba, wanda sau da yawa dama abin da yake ɗauka hankalin mutane irin wannan wata ɓarnar da take ta fi wata ɓarnar, sai mutane su kalle ta ƙarama, ɓarnar da take kuma ita ce ƙaramar sai su ɗauke ta babba. An fahimta? Kamar wancan bagai da muka yi zance misali. Annabi ya ce ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, to kuna so in ba ku labari na abin na zunubin da yake mafi girma akan wannan? Kuna kallon zina da girma haka ne, kuna kallon sata da girma haka ne, kuna kallon shan giya da girma haka ne, to kuna so ga muku wanda yafi wannan girma da nauyi? Ashirku billahi azza wa jalla, shirka da Allah, wa huququl walidaini, da saba wa iyaye. Haka sau da yawa sai kaga wani ɗan giya ne, amma inda yake bin babarsa da babansa, me sallah da azumin Alhamis da Litinin ma baya yi, ko ba a samu, ko ka samu wani ɗan bariki tantiri, amma yanda wani inda yake wa iyayensa nagarta da biyayya, irin wannan da kullum yana masallaci hamamatul masjidi, kamar ta tabarin masallaci, sai ga baya yi. An fahimta? Sau da yawa mutane sun fi kallon irin waɗannan shakaliyat ɗin, amma ba sa kallon bebe ɗin. To kaga wakalan muttaki annabi yana kishin da yake wannan magana, fa haka faza sai ya zabura ya tashi zaune. Kale ya ce wa zur zur, abin da mutum bai baka ce yayi kage, wanda mutane ban har ma 5,000 suke biya minti ɗaya, ko ina jima ma ko da yake Asabar. To alhamdulillah. Wa alaikum salam.